Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na abin da ya shafi editing ɗin bidiyo. Abin da za mu nuna a yau kuma shine, za ku ga wasu idan za su ɗora kamar logo ɗin channel ɗinsu ko logo na wani kasuwancinsu wanda yake kamar mai zagaye haka, misali kamar irin namun nan. In za su ɗora shi, za ku ga lokacin da za a yi creating ɗin asalin logon, za ku ga yana da ko kwana ne, wato yana da kwana huɗu ne, nan gefe da nan gefe za ku ga yana da kwana huɗu. To ya za ka yi ka sa shi kuma ya zama mai zagaye a cikin KineMaster? Wato kamar yadda namun ne yake, ai asalinsa yana da kwana huɗu ne kamar haka. To amma ya za ka sa shi kuma ka yanke wannan gefe-gefen na bayansa? Akwai hanyoyi guda biyu waɗanda insha Allah za mu nuna muku waɗannan hanyoyi guda biyu gaba ɗayansu a cikin wannan bidiyo. Na yadda za ka ɗaya a cikin KineMaster ake yi, ɗaya kuma ba a cikin KineMaster ake yi ba. Ana yin sa ta wata hanya ne, sannan sai a ɗauko shi kuma a kawo shi a cikin KineMaster. Da haka insha Allah ku dai ku bi wannan bidiyo don ganin yadda za ka gyara irin wannan matsala ɗin. Akwai wani bawan Allah da ya taɓa yi min magana cewa in ya ɗora logon ɗin can ɗin, sai ya dinga kawo masa har wani gefe-gefen wannan na baya, wato ya nuna cewa ko kwana ne, alhalin kuma hi logo ɗin an tsara shi ne a zagaye kamar namun nan. To amma yana buƙatar ya zama an canza masa. Kuma mafi yawa ɗin logo na channel, mafi yawa an fi yi kamar mai zagaye ɗin nan. To da haka insha Allah za mu nuna yadda ake gyara irin wannan matsala ɗin a KineMaster da kuma a wurin da ba KineMaster ba. Da haka insha Allah ku dai ku bi wannan bidiyo daga farkonsa zuwa ƙarshe. Sai dai wanda suke sabbin zuwa ne wannan channel ɗin, su daure su danna alamar subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa domin sanar da su a sabbin bidiyo. Da zarar mun ɗora, za su dinga jin alert ɗin wannan bidiyo ɗin a wayoyinsu. Don haka ku biyo mu a cikin wannan bidiyo kamar haka. Masha Allah, kamar yadda ne muku bayani yadda za ka ɗora a logo ɗin channel ɗinka a kan YouTube, kuma yadda zai zama, wato in mai zagaye ne zai zama yana da zagaye. Idan akwai wani abu da baka so a jikin shi logo ɗin, za ka iya cirewa. Misali dai, zan yi mana misalsalai aƙalla kamar guda, zan nuna mana hanyoyi guda biyu. Na ce muku ɗaya a KineMaster, ɗaya kuma ba a KineMaster ba, wanda dai ƙarshe KineMaster ɗin abin yake zuwa shi ma. Misali, abu na farko da za ka yi, in ba ka da shi wannan application ɗin da ake yanke wannan matsala ɗin, to za ka iya shiga Play Store. Misali kamar haka, bara mu buɗe data. Misali muka buɗe data, za mu shiga cikin Play Store kamar haka. Za mu shiga gurin da ake searching, za mu rubuta background. Kun ga sunan ya bayyana, kuma gashi nan na rubuta muku a fuskar bidiyo ɗin. Sai ka shiga kan shi kamar haka. Za ku ga gashi nan normal, gashi nan ya bayyana a nan. To wannan shine application ɗin da za ka ɗauko. To da yake ni na riga na ɗauko shi, kawai abin da zan yi open ne, sai in danna, zan shiga open kamar haka. Idan ya shiga nan ne fuskar application ɗin, sai ka shiga wajen wannan load a photo ɗin wannan, sai ka shiga kan shi kamar haka. Idan ka shiga, zai kawo ka nan wasu hotuna da suke kan wayarka. Idan baka ga hoton da kake so ka yi wa aiki a nan ba, to za ka iya shiga nan gurin. Gashi nan zaɓuɓɓuka sun bayyana ma ga ɓangaren hotuna na ga sanan. In ma nan ka taɓa kamar haka, misali za ka ga foldojinka nan ma duk sun bayyana a nan. To misali mu namu yana nan, da yake na haɗa wani logo da don ya zama na yi muku misali da shi. Sai ka shiga kamar haka cikin folder da ka san wannan hoto na logo ɗin yake yana kai. To yanzu misali ni na shiga a kan wannan. Idan ka shiga kamar nan, za ka zo ka lalumi a shi wannan hoto.
Hoton da yake na logo ɗinka kenan. To misali mu ɗauka cewa wannan shine na logo na. Kamar yadda kuke gani, ga nan ya kawo min nan. To tunda wannan za ku ga wannan abin na zagaye, kun ga gashi nan a zagaye haka. To kuma kai baka son wannan abin ya hau kan bidiyon ka. To na farko sai kama misali kamar gefen nan kaɗan yi haka, kaɗan rage faɗin tukunna a level ɗin farko. In ka rage kamar haka, sai ka danna wannan done na sama, kun gan shi nan, sai ka danna shi kamar haka. Idan ka danna zai kawo ka nan. Kun ga za ku ga gashi nan dai har yanzu da sauran abubuwa duk da na ɗan rarrage shi. To abin da za ka yi, sai ka danna ko nan gurin ko ka danna nan, duk ɗaya ne. To amma wannan ɗin ya fi sauƙi. In ka taɓa shi za ka kama wani abin ka janyo shi ƙarshe yadda za ka yi saurin gamawa. In ka zo sai ka kama daga nan. In kun kula za ku ga yana cinya da kansa ba tare da na daidaita ba, sakamakon abin kalarsa ta bambanta da shi wannan abun. Misali za ku gani ban ɗan daidaita shi ba. Idan ka yi ba daidai ba, ka ga nan gurin, wannan gurin, wannan kibiyar ita za ka dinga taɓawa, za ta dinga maida ka baya don ka gyara inda ka yi kuskure. Misali yanzu bayan yi muku sauri ku ga yadda abin yake. Kamar yadda kuke gani, gashi nan duk na fidda shi wannan abin gaba ɗaya. Za ku ga gashi nan ya zama shi kaɗai. To ko abin da zan yi, sai in danna done ɗin wannan na sama kamar haka. Kun ga za ku ga ya kawo nan, gashi nan abin ya zama babu wancan abin na jikinsa kenan. Sai in danna save. Kun ga nan save ga nan a sama, sai in danna save haka. Zan danna wannan finish ɗin dai, ga nan a nan sama dai kamar haka. Idan na danna, to shi kenan, wannan shi aikinsa ya ƙare, zan iya fita kamar yadda gashi na fita ma. To za ka je kuma ka shiga a KineMaster, ka je kallon bidiyon da za ka ɗora misali, tunda hanyoyin biyu ne kamar yadda na gaya muku. Misali ga KineMaster nan, bari in ɗan rufe data amma. Yau misali ga wannan a fuskar KineMaster kamar yadda kowa ya sani. To ƙaddara cewa daman ka gama editing ɗin bidiyon ka, ba sai na je na nuna yadda za ka yi editing ɗin bidiyo ɗin ba. Sai ka danna misali kamar haka, daman nan kowa ya san wannan. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na gama editing ɗin bidiyo ɗin misali, kuma ina son in sa logo ko daga nan wajen ko daga dai wani waje da nake ganin ya dace in sa wannan logo. To abin da zan yi na farko, sai in ɗauki in je layer ɗin wannan, sai in taɓa layer kamar haka. Idan na taɓa layer, zan taɓa wannan media, kun gan shi nan, yanda zan ɗauko wannan hoto da na yanke, sai in taɓa kamar haka. To hoton da na yanke yana cikin nan, za ku ga sunan application ɗin, duk da cewa na ƙarshen yake ɗauka, to amma dai za ku gan shi dai a fuskar ma nan gurin kuna zuwa. To misali bara in shiga kan shi kamar haka, sai in zo nan in lalume shi kamar nan, kun gan shi a nan, sai in taɓa shi kamar haka. Kun gan shi yanzu, kun ga gashi ya bayyana babu wannan, wato wannan abin na jikin shi. To za ka iya kai shi duk inda kake so. Kun gan shi yadda yake, babu wannan wato zagayen na bayan shi. To za ka iya ka sa shi duk inda ranka yake so, za ka ɗora shi. Misali mu ɗora shi a kamar nan gurin. Kun ga gashi nan misali wannan ya bayyana a nan kuma normal, kun ga za ku yi amfani da shi. To hanya ta biyu bayan wannan, daman na faɗa muku cewa a hanyoyin guda biyu ne, kuma duk suna a ɗaya a KineMaster, ɗaya ba a KineMaster ba. To bara in goge wannan ku gani. Na goge wannan, to yanzu zan ɗauko wancan ɗin da wanda yake da wannan matsala ɗin. Za ka shiga layer, ka zo ka shiga media kamar haka. Idan ka shiga media, za ka je ka ɗauko shi wannan hoto wanda Kai wato na logo ɗin kenan, mara yankan kenan. To mu ƙaddara cewa gashi a nan gurin na ɗauko shi, kun ga yanda logon yake. Bambancin wannan da wancan abu ɗaya ne. Bambancin su shi wannan in kai duk lokacin da za ka yi bidiyo to sai ka irin wannan aikin da za mu yi yanzu. Shi kuma wancan in ka yi shi to kullum za ka yi bidiyo kawai ɗauko shi za ka yi ka ɗora. Shi ne bambancin su. To amma shi ma ɗin ba wahala gare shi ba. Misali kamar yadda kuke gani gashi nan, to abin da za ka yi ka yi ƙasa a nan gefen kenan, za ka ga inda aka sa cropping nan, sai ka shiga kan shi kamar haka. In ka shiga za ka kama wannan leɓen na nan ƙasa sai ka janyo shi haka. Ka zo ka daidaita ƙasa, ka yi amfani da ɓangare biyu. Kaga za ku ga ɓangaren hannu na dama za ku ga na kashe daidai abin, kuma nan ƙasa ma na kashe daidai, sai ka ɗaga. Nan ma sai ka ƙara kamawa daga nan sama, shi ma sai ka sake janyowa haka. In ka janyo shi ma za ka amfani da ɓangare biyu ne. Ka saita sama a lokaci guda kuma ka saita wannan gefen. To mu ƙaddara cewa haka ni na saita kamar haka. Kun ga ko ina nan ya zo ƙarshe, nan ma ƙarshe, ko ina ya zo ƙarshe ƙarshe ko? To sai ka zo nan gurin, wannan gurin sai ka danna shi kamar haka. Zai buɗe. In ka enable ɗinsa to sai ka zo nan gurin, sai ka danna nan gurin. Kun gan shi ko? Sai ku taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi za ka zo ka taɓa nan gurin. Wannan kaga kun ga yanzu a inda yake a nan yake, to amma in ka tashi yanzu kai nan za ka taɓa shi, ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi kamar haka sai ka danna wannan good ɗin na sama nan gurin, sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi za ku ga shi ma yanzu wannan kun ga gashi nan ya yanke. To bambancin su da wancan, shi wannan duk lokacin da za ka editing ɗin bidiyo sai ka zo ka sake, wato sai ka yi irin, sai ka sake yankewa kamar yadda ka yi irin na wancan. Shi kuma wancan in ka yi shi to kawai za ka dinga ɗaukowa ne. To amma wannan ɗin dai a shi kuma a cikin KineMaster ne, maimakon ka je can ka yi da duk dai wanda ka yi normal kawai yayi. Da haka insha Allah wannan shine ƙarshen wannan darasi ɗin. Da fati kuma da wanda duk kun gani dai gashi nan yadda za ka haɗe ko ka rage ko ka ƙara ko dai dukkan da kake so da shi. Insha Allah ina fatan wannan darasin ya burge ku sosai sosai. Da fatan wanda ba su mana subscribe ba za su mana subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa, sannan kuma su danna alamar liking domin ƙarfafa mana gwiwa. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.